Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Tozali TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na masarautunmu. A satin da ya gabata kun ji yadda ziyararmu zuwa fadar Sarkin Zazzau ya kasance, inda muka yi hira da mai martaba sarki da kuma yadda ya yi ƙoƙarin dawowa gida bayan rasuwan mai martaba sarki Alhaji Shehu Idris daga Thailand, inda yake jakadancin ƙasar Najeriya a ƙasar Thailand. A lokacin duniya gaba ɗaya a tsaye take tsit bayan kammala wa'adinsa na jakadancin ƙasar Najeriya a ƙasar Thailand da kuma dawowa gida a dangane da rasuwar mai martaba sarki Alhaji Shehu Idris. To bayan sarki ya dawo Najeriya, aka kuma shiga tarka-tarkar yadda za a yi a zaɓi sarki wanda zai gaji marigayi sarki. To a kwana a tashi dai aka yi abin da ya yi wakana har ya kai ga nasara ta zo ga shi mai martaba sarki Alhaji Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli CFR, wanda ya zama sarki da gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin Nasir El Rufai ya naɗa a matsayin Sarkin Zaria ko Sarkin Zazzau na 19. To bayan naɗin sarki aka sanar da naɗinsa a kafofin yaɗa labarai, sannan daga bisani aka yi naɗin sarki, aka yi biki, sarki ya zama Sarkin Zazzau Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, sarki na 19 a masarautar Zazzau. Za ku ji yadda kuma hiranmu muka ci gaba da yinta bayan hirar farko da aka yi da shi. Jama'a, ku biyo mu ku ji yadda hirar tamu ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya al'ummar masarautar Zazzau da jama'anmu na jihar Kaduna gaba ɗaya. Suna na Jafaru Ibrahim Sani, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kaduna. Kamar yadda aka sani ne, a masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda shine sarki na 18 a layin Fulani na masarautar Zazzau, rasuwa a kusan sati 2 da suka wuce. Wato Allah cikin ikonsa, mai girma gwamna ya naɗa Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli ya zama sabon sarki na wannan masarauta namu mai albarka. Shi Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli shi ne magajin garin na 19 na wannan masarauta mai mahimmanci. Mai girma gwamna ya aika ma da shi sabon sarki takarda na taya shi murna da kuma addu'an Allah ya mishi jagora a wannan nauyi da Allah ya ɗora masa na jagorancin al'umman jihar Kaduna. Mu ma a madadin wannan ma'aikata tamu na ƙananan hukumomi da masarautu, muna yi ma sabon sarki da fatan alheri da kuma Allah ya masa jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni ne Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli.
Ni ne Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli.
Sarkin Zazzau.
Sarkin Zazzau.
Na ɗauki alkawari tsakanina da Allah.
Na ɗauki alkawari tsakanina da Allah.
Ba zan ci amanar jama'ata ba.
Ba zan ci amanar jama'ata ba. Wannan rana ta zama tarihi A fuskoki daban-daban. Baya ga rana ce da aka tabbatar mini da sarautar Zazzau, ranar kuma ta zo daidai da cika shekara 100 da Turawan Ingila suka tube kakana Sarkin Zazzau Malam Aliyu Dan Sidi, wanda shine na huɗu kuma na ƙarshe daga gidan sarautar Mallawa inda na fito. A saboda haka ina farin cikin cewa na gaje shi a bisa hukuncin Ubangiji, kuma Allah ya mallaka min halifar Malam Musa kakana, wanda ya karɓo tuta daga wurin ɗaya kakan nawa, Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na shekara, shekarar da za mu shigo kuma zuwa lokacin da Allah ya ɗiba mana, za mu yi canje-canje. Allah ya yarda ba tare da daɗewa ba za mu samu canji wanda yake mai inganci, wanda yake muna kyautata zato in Allah ya yarda masarautar Zazzau za ta ɗabbaka wanda yake daidai da wannan lokaci. Muna fata mutane za su karɓi canjin da za mu yi da idon basira, kuma wannan canje-canje shi ne mafi alfanu ga kowa. Za mu yi canje-canje na hakimai wanda za su koma waɗansu wurare. Mun yi shiri gaba ɗaya, kowa zai motsa. Saboda haka muna kira ga kowa ya ɗauki abin da ya zo a hukuncin Ubangiji, kuma muna so ne yadda masarautar Zazzau za ta tafi daidai da tsari wanda yake tafiya a ko'ina a masarautunmu na arewa. Soyayya da ƙauna da jama'a suka yi mana, alhamdulillah. Hali da ake ciki na rashin tsaro, muna addu'a Allah ya sa a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Barkanmu da dawowa. Da fatan kuna biye da mu, kuna jin yadda shiri na ziyararmu zuwa masarautar Zazzau ke kasancewa, inda muke tare da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. Kafin mu ɗora kan hirar da muka ɗauko da shi mai martaba sarki, za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa power wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce, duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fita ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu, suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a Kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. A wannan hirar da za mu ɗora da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, shine bayanin da zai mana game da fadar Zazzau, yadda take da sassa daban-daban na cikin fada. Mai martaba zai mana bayani saboda mai martaba ya ƙayatar da wannan fadar, sannan kuma ya tanadi wuri na musamman inda aka ajiye kayan tarihi, don duk wanda ya zo masarauta ya shiga fada ba da wahala ba zai fahimci ya tarihin Zazzau yake, sannan kuma ita kanta fada ya aka tsara ta, ya abubuwa suke da kuma yadda aka ƙayatar da ita. Farko fada. To, saboda haka muna buƙatar ko mai martaba za a taimaka a ɗan ba mu takaitaccen tarihi ko bayani game da wannan fada da muke ciki.
Ya to, alaikum salam. Kamar yadda aka tambaya, wannan shi ne ya fi kowane wuri daɗewa cikin fadar. Kamar yadda muke samun labari, wannan wurin yana tun kafin jihadi, kuma ya kasance tun lokacin da Habe suke gidan nan, nan ne ainihin wurin fadar majalisar sarki, wanda ke kuma ko da Fulani suka zo, nan wurin ya kasance ake shari'a. Nan ne karagar sarki ke kuma da majalisa dama da hagu. Can kuma maƙarata wanda ke masu ƙara sukan zauna daga wancan shigefa. Sarki na nan kuma shari'a ake a nan wurin. Wasu kuma za a duba section section nan cikin majalisa da wancan wuri na farko da nan da za ku shiga ku gani. To shi ma shi ne ainihin ƙware-ƙwaren a cikin wannan abu ne. Da ana kiran sunan wurin Gama Gira. To daga bisani kuma aka samu wurin suna Takon Giwa. Saboda ga kafan giwan can, wani bature da aka ce ya harba giwa a wajen ko wuraren Kaciya nan, 1962, 63, zamanin su Gwarzo Aminu. Shi ne ya kawo kafan giwa ya kawo ma sarki. Wasu ne sai aka ajiye shi a wurin, to sai mutane suna kiran wurin Takon Giwa. To sai wancan suna kuma ya ɓace, sai Takon Giwa ake yawo. Amma ina kyautata zaton ko a lokutan baya kuma akwai abin da suke kiran wurin. To kamar yadda aka gani, kowane sarki da ya zo ya yi nashi ƙoƙari a kan preserving ɗin wurin. To mu cikin shekara 5 da na shigo nan 2020, ya ɗaya daga cikin wuraren da na fara ƙoƙarin a ɗan kyautata yadda wurin yake, saboda a yi preserving tarihin masarautar. Shi sa ta waje za ku gani duk gaba ɗaya ginin ƙasa ne. Kuma nan saboda dust, saboda ƙura, inda yake za a iya samu a zauna a wannan lokaci irin duniya irin ta yau. Shi sa aka yi screening na Na bangon ta ciki, kuma aka sake gyare-gyare inda suka ɓaɓɓaci, sannan aka har shi ne aka yi fentin su da sauransu. Amma kuma da muka zo don shi ma marigayi Sarkin Zazzau, Allah ya ji shi, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske shi ma wurin maintain abin da ya gada shi. To haka ake duk wanda ya shigo kuma yadda da yana daidai da lokacin da yake ciki. To shi sa muka yi preserving ɗin shi a daga cikin wurare masu muhimmanci. Abin nan.
Masha Allah. Alhamdulillah, godiya muke da taimaka.
To nan ne falon shi, nan ne toilet ne shi. To sai zo wannan lokaci muka ga wurin bai da first emir ɗin nan, kuma wannan first row ɗin 'ya'yan shi ne wanda yake nan, ga Sarkin Zazzau Sidi, da Sarkin Zazzau Abubakar, ga Sarkin Zazzau Ali dan Sidi, suna yin cycle haka, ga suna haka. Sannan ni kuma na fito grandson ɗin last son ɗin shi ne Abubakar nan, ga ni nan a nan irin ga abin nan nan. Wannan kuma my son. University of Jos suka bani chancellor ɗinsu. So 2023. Wannan kuma Capital City University a Kano, shi ma ni ne chancellor ɗinsu. Wannan kuma abin nan Huda University a Gusau, shi ma ni ne chancellor ɗinsu. Wasu kuma a Jos ɗin wancan sun bani honorary degree a wurin. A wancan ne wannan Delta University a Ogara, su ma sun bani doctorate degree a wurin. To su ne abin nan hoton da suke zuwa nan haka haka ɗin nan lokacin na ambassador a Myanmar. Wannan kuma tun daga sama haka abin da ya har ƙarshe nan na ambassador a Thailand lokacin. Wannan kuma to the president of Myanmar. Wancan da an sa su ci mata nan na Myanmar. Su wancan hoton da ita kenan. Wannan family ɗina ne lokacin muna Thailand. Wannan ni da wife ɗina mun je visiting wani makaranta ne a Myanmar. Yes. Wannan presidential palace ne a Myanmar ɗin. National Day ɗinsu a Naypyidaw sunan capital ɗin nan da with my wife haka. Nan kuma na addressing ɗin students ne a Chulalongkorn University, Thailand. Wannan late ambassador na South Africa ne, mun yi serving tare da shi a Thailand. Wannan kuma ambassador Sana'a, ita ne ambassador ɗin Sudan a Thailand. Ita ne nan. Wannan kuma ambassador Abdelilah, ambassador Morocco a Thailand. Ambassador Leila, ita ne na Egypt a Thailand. Wannan ambassador Maryam Yalwaji Katagum, lokacin tana ambassador na UNESCO, kuma ta yi minista na mene sunan shi, Trade and Investment. Ita ne last da ta yi visit ɗina daga Nigeria kafin a fara COVID. Wayannan mu da muke layin gaba nan har zuwa wannan matan da masu baƙaƙen suit nan, ranar da muka ba da letter of credence mu kenan. Ga foreign minister na Thailand, sauran duk da suke ba kuma ambassadors ne. To ga nan da king ɗin na ba da abin. Wannan kuma ranar da aka yi coronation na sabon sarkin Thailand kenan. Nan palace ne na signing visitors register. Farewell visit ne da zan dawo Nigeria, shi da matan shi ga ni da wife ne kafin mu zauna tukun. So Sarkin Musulmi da Sarkin Kabin Argungu sun yi visiting ɗina a Thailand, irin shi ne na abin nasu. Muka yi hoto. Wannan late Governor Akeredolu da ya mutu na Ondo State, shi ma ya zo, da former chairman na nan NDLEA, Colonel Abdallah, sun zo Thailand su. Wannan staff ɗina ne a embassy. Wannan kuma a prison ne, na je wurin Nigerian prisoners ne, ga su nan masu jajayen kayan nan, duk drugs suka ɗauka aka kama su. Wannan kuma Minister of Internal Affairs a Thailand. Wannan General Prayut shine Prime Minister ɗin Thailand. Yes, wannan kuma princess ne, ƙanwan king ɗin ne, da some ambassadors.
Wannan kuma residence na Moroccan ambassador ne, Ambassador Abdelilah. Ni da prime minister din ne nan. Ga shi nan. So wannan all other ambassadors ne tare da mu. Wannan ambassador na Bhutan da wife din shi, me and my wife. Wannan kuma presidential palace ne a wani gari Chiang Rai. Wannan cousin dina ne, Dr. Bello Dikko, da wife din shi suka zo daga London suka visit mu. Wannan minister na permanent secretary, Ministry of Internal Affairs. Wannan da Ambassador Yusuf Tuggar, minister na foreign affairs. Dama tare na. This is my father, the permanent secretary, secretary to government. Wannan Ilyas, Colonel Ilyas Walin Katsina, a Murtala Square ne, 1976. Wannan last hawan sallah shi kuma a Zaria, 1972. Wannan constitutional conference za a tafi a Ingila, a Lancaster House, gashi nan, 1953 ne. Nan yana minister in the 1960s. Nan kuma sanda aka naɗa shi magajin gari 1961. Wannan ranar naɗin ne wannan. Wannan yana commissioner North Central State. Wancan kuma ga grandfather ɗina, ga shi, and then ga ni nan. This is my tree. Sannan kuma nan da Prime India, Rajendra Prasad of India, 1961 ne nan. Nan kuma ga Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa, Minister Jaja Wachuku, and then my father. A America ne wannan aka ɗauki wannan. Wannan ma, yes, K.O. Mbadiwe, then my father and Ambassador Ngilariwa. Wannan Oval Office ne, President Lyndon Johnson ne na United States of America. Wannan Secretary of State na US ne. And this is my father, and this is T.O.S. Benson, Minister na Information. Wannan kuma ranar sallah ne shi ma a Kaduna, ga Sultan Dasuki, ga Garba Abdulkadir, ga Gwamna Abba Kyari, Abubakar Gumi, Walin Katsina, and then this is my dad here. My father yana Foreign Affairs Minister, K.O. Mbadiwe yana Minister of Commerce, Shehu Shagari shi ma yana minister na jin cabinet office ne, ga Chief Majekodunmi, Minister na Health, ga Secretary of State na United States, ga Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa. 1965, ga shi nan abin nan nashi da na CFR 1965 ne na shiga medal lokacin nan.
aka bari
Wannan kuma my father and my son.
Wali.
Wanda shi ne Ismaila Zakari, president na ICAN, Institute of Chartered Accountants. Sai ni, sai Najib Imam, shi ma na chartered accountant ne. Inda ni law ne da diplomacy, su ne accountants ne duka, amma childhood and personal friends ina ne. Nan ma most of them classmates ina ne, mata ɗin nan. Ran da aka bani national honor ɗin nan Abuja shi ne suka yi. Nan ma duka most of them classmates na and kuma personal friends haka da we all grew up together. Ga su tare muka yi biyu da su nan duka. Su ma babansu was an ambassador na to Chad. Gani ranar ne da my late brother Ambassador Mansur, wanda shi ne magajin gari da ya rasu, shi ne ambassador na Morocco kafin rasuwan shi. Mates ina ne wa'annan wurin, ga su suka zo na abin nan wajen mutansu. Akwai Isan ne, ga Chris, ga Nasir, ga Aikawa, ga Emily, duka su to are all ajin mu da su. So su ne nan da ya about it.
Barkamu da dawowa, da fatan shirinmu na masarautunmu yana ƙayatar da ku. Yanzu za mu je inda za mu yi hira da wakilin tarihin Zazzau, Alhaji Shehu Ahmad, wanda shine wakilin tarihin Zazzau, inda zai mana bayani na wasu abubuwan da suka shafi masarautar Zazzau da yadda al'amuran mulki ke gudana da kuma wasu sauye-sauye masu inganci da sabon sarki mai martaba Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli ya kawo don inganta harkar sarauta a masarautar Zazzau. Jama'a, ga yadda hiranmu ta kaya da wakilin tarihin Zazzau, Alhaji Shehu Ahmad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda shi mai tambaya ya tambaye ni, fadar Zazzau tsohuwar fada ce wanda tun zamanin Haɓi kafin jihadin Shehu Usman. Daga baya, bayan jihadin Shehu Usman, ya ba Malam Musa tutan shigowa Zazzau domin jaddada addini. To daga wannan ɗaki nan mai martaba Sarki Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli ya shigo. To galibi kowane sarki ya shigo da irin ayyukansa, amma shi da ya zo sai muka ga wasu abubuwa na canje-canje masu kyau wanda suka ƙara ma wurin armashi da kuma fito da fadar ta tashi daga tsohuwa ta koma daidai da zamani. A nan mai martaba sarki farkon shigowar sarautarsa a 2000 ya shigo ya tarar da akwai abubuwa wanda yake yawanci dai kun gani wanda suke da lokacin da ya shigo da lokacin da ya taras. To a irin wayannan al'amari an samu ci gaba gagarumi a cikin shekara 4 da ya yi. Na farko da ya fara shine tausaya ma marayu, aka gina musu wurare, sannan aka taho cikin fadan aka yi gyare-gyare. Tsohon ɗakin mai martaba sarki wanda Sarkin Zazzau Malam Jafaru a 1938 ya gina, da nan ne inda ya zauna, kuma nan ne Sarkin Zazzau Aminu ya zauna, nan ne sarkinsa mai martaba late Sarkin Zazzau Shehu ya zauna. Yanzu maimakon a riƙa zuwa hotel ko a riƙa zuwa wani wuri, sai mai da shi ɗaki na saukan Sarkin Musulmi. Na biyu, ya zo ya gyara gadina ta koma irin ta zamani, saboda yana da ayyuka irin waɗannan da ya yi a ƙasashen duniya, kuma ya fita ƙasashen duniyan, ya yi kuma tsawon karatu, shi ya sa abubuwan suka zo suka yi mana kyau. Na biyu, ba mu da clinic, amma shigowarsa sarauta aka sami clinic, aka gyara tsohuwar fada wanda ta zama ɓangare ɗaya yana karɓan baƙi, ɓangare ɗaya aka mai da ita museum, wato ɗakin tarihi, wanda baƙi da mazuwa tarihi da kuma ko'ina daga ƙasashen duniya ana zuwa don duba wannan wuri. Na biyu, ya farfaɗo da babban chamber wanda yake taro da ciyamomi na local government akan sha'anin tsaro da kuma harkar mulki da yadda ake tafiyarwa da karɓan koke. Ya tattara kwamiti ya naɗa don harabobi da na gwamnati da na wanda Emirate take da shi da wanda state government take da shi, kowa ya san nashi, ya san daidai bakin matsaya. To a wannan yanayi mai martaba sarki har ya yi wani gallery personal nashi. Bayan nan aka zo aka fara sa wasu artifact a cikin ɗaya daga cikin museum. Ya ƙirƙiri wannan office da muke ciki, wanda yake akwai exhibition room, akwai viewing center, akwai ɗaki na adana kayan tarihi, sannan da library don masu karatu da sanin harkokin tarihi da ilimi da yadda masarautar take. Har ya kafa kwamiti na wanda za su rubuta sabuwar littafi, inda littafin da aka buga ba mu da wanda yake documented. Magana ɗaya muke yi a kan littafi ɗaya, ita ne Government in Zazzau, wurin 1950 da wani abu, ko in ce kusan da 50 da wani abu aka yi ta, wanda Smith ya rubuta. To yanzu ya ce ba zai yi wani abu wanda yake ya fita daga cikin al'ada ba. Da wakili ɗaya ne ke representing kowane gida, ko daga wani gida ka fito. Amma yanzu ya batta, ya ce Madaki ya wakilci Bare-bari, Ɗan Galadima ya wakilci Katsinawa, Magajin Gari ya wakilci Mallawa, Makama Laya Ƙasa ya wakilci Sullubawa.
To a wannan hali sarki ya ƙara transforming majalisar shi, aka mata portfolio. Waziri yana kula da harkokin shari'u da manya-manyan ayyuka na wannan masarauta. Aka tsara ma hakimai da dagatai yadda za su riƙa karɓan galla a kan kowane hekta, maimakon a zabga kuɗin sai a ce bai wuce 20,000 ba a kai banki. Ta irin wannan ake sourcing wasu kuɗaɗe a riƙa taimakon mutane kan harkar makaranta, lafiya da kuma abinci. Kuma mai martaba sarki ya fito da wani abu, tsari na zuwa prison, ana freeing mutane waɗanda suke da ƙananan basussuka da ƙananan laifuka wanda bai shafi manyan laifuka ba, domin su fito su gyara halinsu, wannan ya taimake su da ɗan abin yi. Aka kuma dawo da ana ɗaukan wasu daga ciki ana ba shi slot na soja, ana ɗauka a nan fada, duk a zamanin shi. A wannan lokaci mai martaba sarki ya gyara majalisar Abdulkarim, ya yi ƙofofi wanda yake gate gate ga suna a waje, ya gyara kafen daudu. To gate gate ɗin nan sai ya mai da sunayensu sunayen ɗakuna, ko kuma in ce manyan sarakunan da suka yi sarautu na kowane gida. Ga Malam Musa Square, ga Malam ya Musa Gate, ga Malam Abdulkarim Gate, ga Malam Abdulsalam Gate. Kuma ya zo da ban jin akwai inda yake stable babba inda yake dawaki kusan 20. To akwai majalisa yanzu wanda kowace zai iya zama gudan kusan guda ɗaya, biyu, uku, kamar huɗu, zai riƙa karɓar mutane. Akwai auditorium da ya yi. To guest house da ya mayar a cikin fada ya kawo sauƙin kai mutane hotel da kuma yanayin security na yau na ƙasa a cikin fada. Kamar da sarkin musulmi yanzu ya dawo yana sauka a cikin fada, mazauninsa na da. Haka nan mai martaba sarki ya yi guest house a GRA domin in ya fita hawa ko kuma wani babban baƙo ya zo, zai sauka a wurin ya shiga kafin ya gana da gwamna, wanda da ba shi. To kuma sarki ya kira bankuna sun taho, wa'innan bankuna sun kakkafa. Da tun daga Ƙofar Doka har zuwa cikin garin Zaria ba wani wuri da muke da ATM machine da ya wuce Ƙofar Doka bakin kasuwa. Yanzu akwai guda biyu a fada. Shigowar shi ya daidaita albashi, da table payment ne, amma yanzu mun koma ƙarƙashin bankuna duk 25 ga wata, saboda lokacin da ya shigo ya cimma abubuwa wani iri. To da ya sa aka sa kwamiti ta tantance ma'aikata domin a samu na jabu da na gaskiya. To an samu na jabu. To wanda aka samu na jabun shine aka ƙaƙƙara ma wasu daga cikin dogarai da ƙananan ma'aikata albashi. A lokacin akwai wanda yake 12,000, 10,000. Yanzu kusan ba gwamnati ta ƙara ba, shi a cikin wannan rage-rage da ya yi aka samu wa'inda yake ghost workers da ake cewa, a yanzu sun zama an cire su. To albashin da ake ba su da inda kuɗin yake zurarewa ya koma ya cike gurbi, ana biyan mutane albashi da shi. To yana da manyan abokai wanda suke zuwa su gyaggyara wuri, kamar NDIC ta shigo ciki ta gyara clinic. Haka nan nan inda muke a cikin office ɗina an establishing history and documentation wanda ya mai da sunan wurin sunan kakansa, Aliyu Ɗan Sidi History and Documentation wato Center. Sannan kuma a ciki akwai project wanda yake yi na site ɗin da yake so ya koma. Sannan kuma ga majalisar Malam Musa inda yanzu ake kan aikinta. Akwai tsohuwar makarantar islamiyyar mu tare da shi da kusan mun rayu tare, mun girma tare, ya mai da ita cibiyar makaranta ta Usman Dan Fodio.
Mai martaba, bismillah. Na a cigaba da wannan hirar da muke, muna buƙatar wakilin tarihi ya mana tsokaci akan yadda al'amuran gudanarwa ke kasancewa tsakanin mai martaba da kuma masu mara masu baya, ma'ana masu riƙe da sarautun gargajiya, walau hakimai, dagatai da shauransu. Ya sha'anin gudanarwa ke tafiya?
To, kamar yadda ka tambaye ni, sha'anin gudanarwa komai na tafiya daidai. Misalin da zan maka, da ana zaune ne kara zube, amma shigowar shi ya ma 'yan majalisar sa portfolio. Kamar yadda na ce, waziri na kula da shari'a, sarkin fada na kula da ayyuka, works, sarkin yaƙi yana kula da health, limamin gari da limamin gona su ne ke kula da makarantu, tsangayu da kuma rantsar da limamai kafin su zama limamai ko a ba su ayyukan limanci, sai an zo da su an tantance. Wannan wani abu ne da ya fito da shi. Na biyu, sai sauƙaƙa ma kanshi sha'anin mulki tsakanin shi da ƙabilu. Misali, da ba Arɗon Zazzau ko kuma da shi, amma aikin shi bai kai irin na yanzu ba, wanda da yana ƙarƙashin wani hakimi ko yana ƙarƙashin, amma yanzu gaba ɗaya kan zo ga mai martaba sarki an naɗa shi a wannan lokaci. But amma lokacin Sarkin Alu an taɓa yi Arɗo Abdullahi. To yanzu an dawo da sarautar, to shi ne ke kula da sha'anin Fulani. Yanzu haka yana cikin kwamiti wanda aka tura don sasanci tsakanin Fulani makiyaya da manoma da kuma yadda za a zauna lafiya a kan harkokin tsaro. Hakanan ya ma Inyamurai nasu, wanda yake yanzu za su zo da report ɗinsu a kan sha'anin mulki. To an samu ya ma Yarbawa sarkin kansu, su ma ya saka su a koda yaushe wani abu ya taso na sha'anin Yarbawa. Kamar yanzu ɗin nan da muke magana, akwai baƙo da zai zo, Soun of Ogbomoso, wanda wakilin Yarbawa a ƙarƙashin shi tare da hakimansu shi ma za su zo su tarya. Wannan a shirya sha'anin mulki ne domin conflict resolution ya karanta, warware matsaloli. Saboda kaga a cikin majalisar shi mai martaba ya gyara council. Hakanan hakimai ya hana su shiga harabobin gwamnati, ya hana su wasu abubuwa wanda yake ba daidai ba. Haka dagatai, kowane dagaci yanzu ya shiga siddi akan yadda suke banzartar da filaye su yi abin da suka so. Yanzu an saka su a cikin siddi, ana samun bayanansu. Sannan kuma ga hanyoyin security wanda dagaci, hakimi, sai zuwa ga sarki, sai ga mai girma gwamna. To wannan wani tsari ne wanda mai martaba ya fito da shi kuma ya babba su office, kuma kowanne yana functioning. Akwai ƙaninsa wanda da ba mu da office na chief of staff, shine Baraden Zazzau yau, wanda ya masa a wannan. To ga kuma sarautar magatakarda wanda secretary na emirate, yanzu yana functioning sosai yadda ya kamata. A kullum sarki na zama da 'yan majalisar sai ya karɓi koken talakawa, rikicin gonaki, rikicin gado, rikicin shari'o'i. To kowane ɗan majalisa yanzu sarki ya masa wuri wanda za a karɓi koken mutane, a saurare su, a kuma wanke musu wannan abu. Wani lokaci idan ta kakare a kotu, kotun takan ɗauko shari'u ta aiko ma sarki da shi, ta ce tana roƙon sarki wannan abu ana ganin girmansu fiye da kowa, suna roƙo ya warware wannan matsala ba sai an kawo wurinsu ba. To ya sha yin wannan saboda shi tsohon lauya ne gogagge, kuma abin da ya karanta kenan. Kaga an samu ci gaba ta harkokin tsakanin hakimai, dagatai, masu unguwanni da sauransu. Yanzu abin da yake tsaftacewa jiya shine ya bani wani muƙami a takarda da zan bashi. Sannan ga shi na yi wani list na dukkan hakimai. Idan ka zo for tutorial na gama, za ka yi signing ka karɓa. Maimakon ka riƙa yin wani abu wanda yake idan ka yi shi ba za a gane Ka yi ya za a yi a horar da kai ko kuma a nuna maka abin nan. Misalin wani dagaci aka yi kwanan nan, sarki ke da iko da hurumin naɗa hakimi da alkyabba, shi ya yi. Da aka zo ana magana, na ce a'a, bai yi laifi ba, a rubuce ba mu da shi kuma bai sani ba. Saboda haka da takarda lokacin da aka naɗa shi an mishi bita, kamar yadda yanzu ka yadda ka bani wannan iko na yin wannan bita. To idan ya yin lokacin ya zo ya karɓi takarda a hannuna zai yi mun signing, to sai a kama shi da ya sani ya aikata. To amma yanzu an fara ne daga gaba kaɗan, don jiya mai martaba sarki ya bani wannan dama. Yanzu da an baka hakinta za ka taho ofis ɗina in orienting ɗin kan sha'anin mulki, ka san ma position ɗinka, ka san matsayin sarautar, ka san aikinta, ka san kuma abin da za ka yi. Yana daga cikin abubuwa wanda mai martaba sarki yanzu yake tsaftacewa. Kuma jiya kwamitinmu na rubuta littafi wanda za a yi sabuwa ta taru, kusan kashi 99 an gama, wanda za a samu authentic bayani. Idan ka zo za a iya cewa wannan is documented, yanzu aka yi shi, professor sun duba manya, an gama tacewa, kuma ya ba kowa hakkinsa. Kowane gida ya kawo bayanin kanshi, su profesoshin za su tace su ga gaskiya su ga rashin ta, sannan a haɗa ta a rufe a ajiye ta, masu zuwa don bincike na sanin tarihin Zazzau su riƙa duba. Gaba ɗaya rayuwar shi Nuhu Bamalli daga haihuwa har zuwa gama aikin shi, tunda ya fara, domin a lokacin da ya gama elementary school 1928, shekarar aka haifi Ado shi mahaifinsa. So nan lokacin da yake kwamishina ne, lokacin Abba Kyari, nan with the Sultan Dasuki, wanda ya maka yadda ya maka explanation, da former minister Lurwanu Lukman, ga shi a nan ƙasa.
Jama'a masu kallo da sauraronmu, da fatan wannan shirin yana ƙayatar da ku. Yanzu za mu je karɓan wasu saƙonni, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya rena ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da za ki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ba da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Jama'a, assalamu alaikum, mun kuma dawowa. Da fatan shirin dai zai ci gaba da nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku game da tarihi da kuma abubuwan da suka shafi masarautar Zazzau. Yanzu tunda muna cikin fada, za mu so masu kallo da sauraronmu su ga irin canje-canje da aka yi Da kuma irin yadda sabon sarki mai martaba Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya ƙayatar da fadar Zazzau da wasu sabbi-sabbin gine-gine da kuma gyare-gyare da kuma yadda dai za a shigo fadar a ga cewar wannan fadar ta ƙayatar ƙwarai da gaske na abubuwan tarihi da aka adana a ciki.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ƙaru ƙwarai da gaske ta fannin ilmantuwa, nishaɗantar da ku da kuma ilimantar da ku na abubuwan da suka shafi masarautar Zazzau. Tun daga farko muka kawo muku bayani yadda ta kasance bayan rasuwar Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, sarki na 18 kenan, wanda Allah ya rasuwa, Allah ya kanshi da rahama. Bayan nan aka shiga gwagwarmayar naɗin sabon sarki, wanda daga ƙarshe nasara ta zo ga shi Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, Mai Martaba Sarkin Zazzau na 19, inda ya ɗane ƙaragar mulki na Zazzau a cikin watan Oktoba 2020. Tun daga nan yake ta mulki zuwa yau da muka kawo masa ziyara, kusan shekara 5 kenan. Kun ji yadda abubuwa suka wakana, da yadda sarki ya yi hawa na naɗin sarautarsa, da yadda mutane suka karɓe shi hannu biyu, da yadda kuma yake gudanar da harkar mulki tsakaninsa da jama'arsa, da yadda al'amura suka kasance. Kuma muka je fada, muka ga yadda fadar sarki yake, ya mana jawabi da irin wuraren da aka ajiye ababen tarihi. Sannan daga bisani muka yi hira da shi Mai Martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli CFR, sai kuma da hira da muka yi da wakilin tarihin Zazzau Alhaji Shehu Ahmad, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa da yadda har al'amuran mulkin sarautar gargajiya ke kasancewa kuma yake gudana a masarautar Zazzau. Sannan muka zagaye da ku fadar Zazzau, kuka ga yadda al'amura suke da yadda aka ƙayatar da ita fadar Zazzau ɗin. To, da fatan jama'a an ilmantu, an nishaɗantu, sannan kuma an ƙaru ƙwarai da gaske na wannan shirin da muka kawo muku na masarautunmu, inda muka je fadar Sarkin Zazzau don ziyararmu na masarautar Zazzau. Sai kuma a biyo mu ku ji irin sabbin shirye-shiryen da za mu kawo muku na masarautunmu, inda za mu je a wata masarautar ku ga abin da irin goron da za mu taho muku da shi. A nan zan ce a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya na Abuja, ni da na gabatar da shirin Ahmad Muhammad Sule nake ce muku a huta lafiya, sai wani makon.